الصلاة والسلام على قائد الغر المحجلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن سار على سبيله واستنى بسنته إلى يوم الدين. سبحانك. يومنا 21 ga watan Ramadan, hijirar Annabinmu Muhammad salawatullahi wa salamuhu alaihi tana da shekara 1446, wanda ya yi daidai da 20 da daidai da 20, afuwan da ce 21, wanda ya yi daidai da 20 ga watan 3, 2025 miladiya. Yau shine darasinmu na 19, a darasinmu na 18 za mu tashi cikin Suratul Baqara, aya ta 102, shafi na 16: واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وإنما نحن فتنة فلا تكفر. فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله. ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم. ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو يسمعوا وللكافرين عذاب أليم. ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wattaba'u, kuma sai kawai suka bi ma tatlu shayatin, abin nan da shaidanu ke bi, abin nan da wato ainihin shaidanu suke karantawa. Walakin na shayatin kafaru, sai dai shaidanu su ne wanda suka kafirta, suka yi tsafi. Yu'allimuna nasa sihir, suke koyar da mutane tsafi. Wa ma unzila ala malakain, da wani abu da aka saukar ga mala'iku biyu, bi Babila, a garin Babil, Haruta wa Marut, wanda suka shahar da sunan Haruta da Marut. Wa ma yu'allimani min ahadin, ba su sanar da wani wannan tsafi, hatta ya kula, har sai sun ce masa, innama nahnu fitna, kadai mu tsagwaron fitina ce kawai, fala takfur, kada ka kafurta.
Fa yata'allamuna minhuma, sai mutane ke koya daga wurin waɗannan Haruta da Marutan, ma yufarriqun, nau'i daban-daban na tsafi, har irin wanda suke rarrabawa, bihi, da wannan tsafin, bainal mar'i, tsakanin mutum, wa zauje, da mata tasa. Wa ma hum bidarrina bihi min ahad, sam su ba masu iya cutar da kowa da wannan tsafi ba ne, illa bi idnillah, sai da ganin damar Allah da izininsa. Wa ya ta'allamuna, su wa'anda ke koyan tsafi suna koyan ma ya, kuma lallai haƙiƙa sun san, laman ishtarahu, wanda ni ya fanshe shi, ma lahu fil akhirati min khalaqin, ba shi da wani rabo a gidan lahira. Wala bi'sa ma sharau bihi anfusahum, kuma wallahi ya munana abin da suka fanshi kawukansu da shi. Law kanu ya'lamun, ba shakka da sun sani da ba su yi haka ba. Walau annahum, da a ce su ɗin, amanu, sun yi imani, hakikar imani, wattaqau, sun ji tsoron Allah, sun kiyaye tsafi, lamathubatun min indillah, wallahi da sakamako na musamman daga wurin Allah ta'ala da zai ba su, khair, ya fi alkhairi a bisa akan rukon tsafi, law kanu ya'lamuna, da dai sun sani. Ya ayyuhal ladina amanu, Allah ce ya ku waɗanda kuka yi imani, la taqulu ra'ina, kada ku ringa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam za ku babu shakka azaban nan mai raɗaɗi ta tabbata akan kafirai. Ma yawaddu alladhina kafaru min ahli alkitab, waɗanda su kafirta cikin Ahlul kitabi san ba su san, walal mushrikin, mushrikai ma ba su san, an yunazzala alaikum, a ringa sassaukar muku, min khairin, wani dangin alkhairi, min rabbikum, daga Ubangijinku. Wallahu yahtassu bi rahmatihi man yasha, Allah kan keɓe wanda ya ga dama da rahamarsa. Allah ka keɓe mu da ita. Wallahu dhul fadli azim, Allah ma'abocin falala ne mai girma. Allah ka ba mu falalarka mai girma. Nan Allah subhanahu wa ta'ala yana mana bayani akan wato sabgar Yahudawa, a dai kansu ake ta magana tun daga faɗin Allah, ya bani Isra'ila kuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa awfu bi ahdi. Allah yake gaya musu irin ni'imomin da ya musu. Suka ce wa ai su sun imani dama da Attaura, kuma babu buƙatar su kuma yi imani da Alƙur'ani a ce wasu bayan wanda ya musu umarni da su yi imani da Attaurar, shi musu umarni da su yi imani da Alƙur'ani. Wanda ya saukar da Attauran dan rahama, shi ne ya saukar da Alƙur'ani dan rahama. Wanda ya aiko Annabi Musa dan rahama, shi ne ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama dan rahama. Annabi Musa ba shi ne farau ba annabawan Allah alaihi salam. An aiko annabawa da yawa kafinsa. A cikin wanda suka gabace shi akwai wanda sun fi shi falala, musamman kakansa Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim da ake wa laƙabi da baban Ishaq, duka sun zo gabanin Annabi Musa alaihi salam. Kuma kowannensu da dama an ba su littafa kuma sun yi aiki da littattafa. So ba sabon abu ba ne kuma a aiko musu Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi Muhammad, da wani littafi daban ba Attaura ba, da wata shari'ar wadda ta saba da wasu abubuwa na Attaura, tare da cewa ta gaskata ko littafin Allah bi ɗan adam dan ya tsaya da kansa.
Allah bai yi ɗan adam dan ya sanar da kansa kansa ba. Allah bai yi ɗan adam wani ɗan adam ɗan uwansa ya riƙe shi ba. Wani ɗan adam ɗan uwansa bai riƙe kansa ba ma, ballantana ya riƙe waninsa. Allah dai da ya halitta, Allah dai da ya yi ɗan adam ɗin, to kuma shi zai ci gaba da riƙe shi, shi zai gaya mai yadda zai rayu, shi yake ba shi komai. Saboda haka shi ke da hakkin ya nuna masa gwadaben rayuwa. Lillahi al'amru min qablu wa min ba'd. Lamari al-mulku lak walhamdu lak la nidda lak. Mulki nasa, kuma shi ya cancanci godiya, ba shi da kishiya, subhanahu wa ta'ala. Duk wanda ba shi ba, bawa ne, bai samu ba sai da mai samarwa. La'alla baiwa ce Allah yi wa wani, sai ji ai shi bai so haka ba. Wani lokacin ma ya dinga yunƙurin zai canza wannan baiwar ta Allah, amma ya manta wata baiwar da ya zo ya tarar, gudanar baiwar ma ba kaddara ta ba, ta riga yi samuwarsa. To ya bari ya zo, ya bari Allah ya yi baiwar, bai zo kafin Allah ya baiwar ba, in yana da ikon ya hana, sannan ya zo ya ce zai hana. To ɗan adam ba abin da zai iya sai abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi. To ka'idar Allah jalla wa'ala, in ya baka abin amfani ka ƙi yin amfani da shi, to zai jarrabe ka da abu mara amfani. Haka yake ɗan adam, ko ka ba shi aiki mai amfani ko ka ta duniya da lahira ya zanto haka, haka Allah yake haɗa amfaninsa. Allah bai yadda ɗan adam ya tsaya ya gamsu da amfani ɗaya ba kawai na duniya. Allah ya yi duniyan nan da lahiran nan da duk wani abu da ɗan adam zai amfana don ɗan adam. Saboda haka yake cewa, man kana yuridu al'ajila ajjalna lahu fiha ma nasha. Mai son duniya za mu iya gaggauta masa ita a ciki abin da muka ga dama. Thumma ja'alna lahu jahannam yaslaha madhmuman madhura. Sai kuma mu sa mai jahannama ya shiga ciki, ya zama a soye shi, ya zanto abin zargi, abin kora daga rahamar Allah. Wa man arada al-akhirah, wanda kuma ike nufin lahira, wa sa'a laha, yayi aiki dan lahiran, sa'a lahira kuma yake nema, numiddu haula wa haula min ata'i rabbik, muna agaza wannan, mu agaza wannan daga cikin kyautar Ubangijinka. Wa ma kana ata'u rabbika mahdhuran. A duniya kyautar Ubangijinka ba wanda za a tsarewa. In dai Allah ya yi ka iso ka rayu, to sai ka zo iya lokacin da ya kaddara rayuwarka. In Allah ya yi ka samu da yawa, ba wanda ya sai hana, ko kai ba kai saka hana kanka ba. In Allah bai yi ka samu da yawa ba, ba wanda ya sai baka, in duk duniya za ta zama gatanka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Abdullahi bin Abbas, ya gulam, ya kai yaro, inni uallimuka kalimat, zan sanar da kai wasu kalmomi. Ihfazillaha yahfaz, ka kiyaye Allah zai kiyaye ka. Ihfazillaha tajidhu amamak, ka kiyaye Allah, duk abin da ka sa gaba to taimakonsa za ka samu. Idan ce idan sta'anta fasta'in ka, lan yadurruk, ba da wani abu za su cuce ka ba, illa bi shay kad katabahu Allahu alayk, sai da abin da Allah ya riga rubuta a kanka. Ashe kenan su ‘yan adam ba su ne suka kaddara abin ba, Allah da ya rubuta. In kana gudun abu ya same ka, gare shi za ka ruga, ka nemi tsarewar, sai ya hana mutanen su cuce ka, subhanahu wa ta'ala. Sani ce wa alam annal umma, ka sani cewa da duk duniya ijtama'u ala an yanfa'uka bi shay, su yi taron dangi ba abin da suke so suke su taimake ka da wani abu, lam yanfa'uka illa bi shay qad katabahu Allahu lak, ba da wani abu da za su amfane ka sabo in ba da abin da Allah ya rubuta gare ka tun kan ya halicci sama da ƙasa da shekara 50,000 ba. To yanzu waye baka? Su suka baka da suka taimaka man ko Allah? Allah ne ya taimake ka. Shi yasa in kana son kenan taimakon, ba duk wanda zai ba wa annabta shi zai tsare kayansa, Shi zai ba shi abin da zai isar da annabta ɗin. To da suka zo annabawa tun daga kan Annabi Nuhu alaihi salam, sun zo ne su hana sabo, su hana shirka, su kira zuwa ga abi Allah, su yi bishara, mubashirina wa munzirin. To tun da dai haka ne, shi kuma sabo shedan shi ya fara zuwa da shi, kuma ya saman masa mabiya, yake so kuma a ci gaba da yi. To tunda ya ƙwanƙwasa wa nafsu, rawukan masu sha'awa na sabo suka ji ɗanɗanansa, to ba su su bari. To sau da haka sai suke rigima da annabawa. To har abada sai an samu wato gaba tsakanin mabiya annabawa da mabiya arnan baya, mabiya shaidani da auliya'ur rahmani da auliya'ur shaitani. Sau da haka Allah ya ce wa Allah ya sanya masa maƙiya a cikin masu laifi, a cikin wanda ba sa son a ce Allah ya hana ku bari, ba sa son a ce Allah ya ce a yi kuyi, a sun fi son su yi abin da ransu yake so, wanda kuma bin son rai halaka rai ne, jefa zuciya, jefa rayuwa cikin halaka ne. Allah ka kare mu. To saboda haka sai suka samu tsafuffuka, su shedanu kenan, sai suke koyawa waliyansu don su yi rigima da annabawa da mabiya annabawa da wannan tsafin. Su annabawa mu'jiza da sauran tsaro da Allah yake basu da sauran gata da Allah yake musu, shi yasa ba sa tabuwa, shi yasa al'amuran suke tafiya normal. Su kuma waɗannan sai su haɗo tsafi su zo su dinga ɗora waɗancan a kai, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya tsara rayuwa. Wanda ya bi ƙibinsa to zai jarrabe shi da bin allaro, wanda baya bin Allah to dole dai sai ya bi ƙaddarar Allah da kuma na hikima al'ilahiyya, hikima ta Allah. Anna man taraka ma yanfa'i, duk wanda ya kuskure ya bar abin da zai mai amfani, a wa amkanahu lintifa'u bih, isa mu damar yayi amfani da abin amfanin, falam yantafi', kuma ya ki amfana da abin, ubtuliya bilishtigali bima yadur, to za a jarrabe shi da shagala da abin da zai cuce shi. Faman taraka ibadatar Rahman, wanda ibar bautar Allah, ubtuliya bi ibadati al-awthan, sai an jarrabe shi da bautar gumaka. Wa man taraka mahabbata Allah, wanda ya bar ƙaunar Allah, wa kawfahu wa raja'a, da tsoron Allah da fata a gun Allah, wa man wa ubtuliya, sai an jarrabe shi bi mahabbati ghairillah, da son wani Allah, wa khawfihi wa raja'ihi, da tsoron wanda ba Allah ba da fata a gurin wanda ba Allah. Wanda ya kiya kaskantar da kai ga Ubangiji, ubtuliya bi dhulli lil abid, sai an jarrabe shi da kaskantar da kai ga bayi. Wa man taraka al-haqqa ubtuliya bil batil, wanda ya bar gaskiya da gangan sai a jarrabe shi da ƙarya. Kadhalika haula al yahud, to haka ma waɗannan Yahudawa, lamma nabadu kitaballahi, da suka watsar da littafin Allah, ittaba'u ma tatlu shayatin, sai suka ba abin da shaidanu ke karantawa, wa taktaliq, suna kirkira mina sihiri na tsafi, ala mulki Sulaiman, a zamanin mulkin Annabi Sulaiman, min haythu akrazat ash-shayatin lin-nasi sihr, shaidanu suka fito da mutane tsafe-tsafe. Wa za'amu anna Sulaiman alaihi salam, suke raiwa Annabi Sulaiman kana yasta'milu, wai wannan tsafin shi yake amfani da shi, wa bihi hasala lahu al-mulku al-azim, da wannan tsafin Annabi Sulaiman wai samu babban mulki. Wa yace wa ma kafara Sulaiman, Annabi Sulaiman bai tsafi ba, bai kafirta ba, bi ta'limi sihir, da koyan tsafi, falam ya ta'allam, bai koye shi ba, walakin na shayatin kafaru, shaydanu ne suka kafirce, bidalika, da yin hakan, yu'allimuna an-nasa sihira, suke koya mutane tsafi, min idlalihim, batar da su, wa hirsihim ala igwa'ihi bani adam, yadda suke son su batar da bani adam. Wa kadhalika ittaba al-yahudu as-sihra, haka na yahudu suke bin tsafi, alladhi unzila ala al-malakai, wanda aka saukar wa wasu mala'iku biyu, alka'inaini bi ardi Babil, wanda suke a ƙasar Babila, wanda yake bi ardi min ardi Iraq, a cikin ƙasashen Iraq. Unzila alaihi masihir imtihana, Da aka saukar musu da tsafi don jarrabawa, wabtila'an min Allah li ibadi, da kuma gwada Allah da zai wa bayinsa, fa yu'allimanihim as-sihr, sai 17. Sannan baban shi ma babban annabi ne, wato ɗan gidan Annabi Dawud ne. Kuma Annabi Sulaiman sarauta da mulki da annabta Allah ya haɗa masa, kamar yadda mahaifinsa ma haka. Malaman tarihi suka ce Allah subhanahu wa ta'ala shi bayi gaba ɗaya, daga masu mulkin zuwa talakawan, da masu wadatan zuwa marasa wadatan, duk Allah shi ya yi su. A cikin kowane ɓangare akwai mutanen kirki, akwai na banza. Akwai masu mulki mutanen kirki na Allah, akwai masu wadata mutanen kirki na Allah, akwai kuma a cikin talakawa, a kuma kowane ɓangare akwai mutanen banza. Ana buga misali ta fuskar mulki da kuma annabta da Annabi Suleiman da Annabi Dawud. Idan kuma ta fuskar mulki da kuɗi, da Annabi Ayyuba da Annabi Ibrahim. Ta fuskar annabta da kuma rashin mulki ba kuɗi, da Annabi Isa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi ba shi annabta. Ko abin da ya faru tsakanin Malikatu Saba, wadda ake cewa sunanta Bilqis, wanda bai tabbata hadithi sahihi ba, bai kuma tabbata a ayar Qur'ani ba, amma dai tarihi ya ce sunanta Bilqis, amma abin da ta ake kiranta shine sarauniyar Saba'u, wata mai mulki da aka yi a zamanin Annabi Suleiman aka yi. Annabi Suleiman ya yi mulki, ya yi annabta, kuma mulkinsa ya tsallaka daga kan ɗan adam har zuwa kan aljanu, har zuwa kan shaidanu, har zuwa kan tsuntsaye, har zuwa kan ƙwari. Annabi Suleiman mulkinsa ya shiga wannan, kuma duk daga Allah ne. Kuma tun yana yaro Allah ya bashi wannan, tun a gaban mahaifinsa. Shine kuma Annabi Suleiman musulmi ne, Annabi Dawud ma mahaifinsa musulmi ne. Huwa dinu Dawud al-khalifata wa ibnihi wa bihi adalla lahu muluk al-jani. Addinin musuluncin shine addinin Annabi Dawud khalifa. A shaidanu akwai wanda suke zuwa su danna cikin teku su ɗebo wa Annabi Suleiman kayan ado na diamond iri-iri da kayan gwalagwalai wanda yake gine-gine da su. Harkar injiniyarin ga Annabi Suleiman ta tike, domin shi in yana tafiya duk inda zai sauka da jama'arsa to gari ake mai da gun, kuma ya tashi ya bar gun kenan. Lokaci kissarsa ɗaya ta cikin Suratun Naml ita za ta nuna maka wannan. Sannan wanda kuma yake nuna maka duk masu neman duniya galibi idan sun ga mutum ɗaya ya samu, to sai a ta harare ta ina ya biya samu su ma. Kuma yawanci wani matsayin a duniya Allah ɗaiɗaiku yake, Allah bai dama cewa kowa sai ya yi wannan babban matsayin ba, ɗaiɗaikunsu yake yi. Ta iyu ta hanya mai kyau ana samu, ta hanya mara kyau ana samu. So da haka wasu ƙoƙarinsu su jiya aka yi wane ya zama kaza, wato wasu tsafe-tsafe a saboda mulki daga nan ƙasar suke tashi su yi tafiya ta kakka a je Misra, wai a kwakulo musu gawar Fir'auna su yi wani abin na sihiri da nufin su samu mulki, saboda sun ga Fir'auna ya jazaransa. To shi kenan sai shi ma Annabi Suleiman da Allah ya bashi wannan tarihi ya cika duniya da tarihinsa. To sai mutane suke ganin ya za su yi mulki irin na Annabi Suleiman. Shi ko an riga an rufe ƙofa, domin ya yi addu'a ya ce rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Wancan yana ɗan shigowa ɗan kunna baya shigan tana shigowa ɗan kunna. Ya ce ya Allah ka bani mulkin da bai kamata ga kowa gabanina ba, domin kai mai yawan baiwa ne. Shi yasa Annabi Sulaimanu alaihi annabi mu alaihi salatu wassalamu wata rana ya kama aljani, ko wani aljani zai ƙetare mai sallah, sai ya shaƙe shi. Har ya shaƙe shi haka ya jijjiga jijjiga ya maka shi da bango haka. Annabi yana yanbaghi li ahadin min ba'di. Ɗan gutsuran inda za mu kalla inda ya zo a cikin Suratun Naml, inda Allah jalla wa ala ya ce wa hushira li Sulaimana junuduhu min aljinni wal ins. Allah ya taro wa Annabi Sulaiman rundunarsa, junuduhu ɗin nan wani mai mulkin rundunarsa iya mutane ce, wani mai mulkin rundunarsa iya aljanu ce, wani kuma zai haɗa aljanun da mutane amma ban da dabbobi. To shi na Annabi Suleiman minal jinni minal insi, duk ɗan adam yana jin maganar Annabi Suleiman a zamaninsa. Wal insi, Wal jinni, duk wani aljani yana jin magana. Gaba ɗaya sarakunan aljanin duniya suna jin magana Annabi Sulaiman. In ya ce ga abin da yake so, ba sai su daina ba. Wa tsairi, tsuntsaye suna jin magana Annabi Sulaiman. Mun hore masa iska. Shi ne mutumin da ya fara hawa jirgin sama kuma ba da inji ba, da zuciyarsa jirgin yake tafiya. Guduha shaharun wa rawahuha shahar. Kai, sa Annabi Sulaiman an yi mulki, an barka ƙofa kawai shimfiɗa za a yi ba, da mutanen da aljanin, duk hanzarin aljani shi ma haka zai hau ya kasa kunne, iska ta kwashe su. Annabi Suleiman yana tsakiya da tsuntsaye da komai ta kwashi kansa. Aljanin tsawa ke yana ganin ikon Allah. Duk gudun aljani hawa iska da yake zauna. Annabi Suleiman suna tafe a ce inda yake so. Allah ya ce tajri bi amrihi ruha'an haythu asab. Tana tafiya da umarnin Sulaiman, ma'ana da yadda yake so ta yi gudu haka za ta yi gudu. Kuma idan gudu ya yawa a iska, ai za a dinga gargargar, amma Allah ce ruka a mamuci aljanu, manyan aljanu fa alaji. To ya zo ana wannan tafiyar ta takama, tafiya ta rangadi da jihadi, tafiya ta ganin ikon Allah a duniya da yaɗa addini. Ana cikin tafiya sai wasu abubuwa suka faru nan take. Hatta idza atau ala wadin nam, kawai sun gangaro wani kwarin tururuwa, wanda malaman tafsir suna cewa yana tsakanin Saba'u da Yaman, ko a Yaman kwarin yake. Sai kawai qalat namla, sai ga tururuwa. Yanzu kai duk kasa kunnanka ka isa ka ji mai karar tururuwa duk kasa kunnanka, amma daga inda yake. To kaga an gaya maka waya kenan tun kan ta zo. Allah ya ba mu labarin waya, wannan handset, tun kan aima, tun kan ana landline, kafin a zo wato wannan wato mobile wanda ma za ka wa juluduhu wa hum la yash'urun. Ya ku dandazan tururuwai, kaga a cikin tururuwai ma akwai tsari kenan, akwai sarauta, akwai ba da tsaro. An ce shugabannin ne suke ba da wannan labarin cewa a yi tsaro, a yi tsaro. Aka ce maza kowa ya shiga gida, ga Suleiman ya doso. Daga nesa ta hango rundunar. Kaga masu wato masu mulki wanda suke sa damuwa da wanda suke mulka ke. Maza a shige gida kada Suleiman ya take ku. Wa hum la yashkurun, tunda ku ƙananan halittu ne ma ba san sun take ku ba. Kaga tai musu uzuri, ba da gangan ashe dan adam yake take, ashe dabbobi su ne mana uzuri, za su ba ganin su muke ba. Wani lokacin ne aljanu ba sa mana uzuri tunda ba ma ganin su. Za a je a taka musu wani abu ko a musu wani abu, ya ce a musu wasu ɗan adam baya ganin su. Allah ce innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Da Allah kana tafiya kawai da motarka, ka san cewa ɗaki wani lokacin ba sai mana uzuri. To amma kaga tururuwa ta ne wa ɗan adam uzuri. Sai la yahtimannakum Sulaimanu wa junuduhu wa hum la yash'urun, bisan ma suna take ku ba. Annabi Sulaiman yana jin wannan magana, fatabassama dhahikan min qawliha, sai i murmushi yana mai tikewa da dariya wannan abin da tururuwa ta faɗa, ta yi mana uzuri. Sai Annabi Suleiman ya sa aka dakata, tururuwa ta shige. To zai kamfin a wani guri. A ƙa'ida in zai sauka abu sai an gina gari, haka yake ƙa'idarsa. Yana tsayawa, to kuma in za a samar da gari sai an samu ruwa. Injiniyan da yake gano musu ruwa shine hududa kahuhu. Kawai da ya fi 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 a sama da fuka-fukansa zai iya ganewa kusa da nan a danshi danshi da nake ji a cikin iskar nan, to ruwa yana kusa da ƙasa. Da ya zo ya sa bakinsa cak cak cak, duk kafin ku samu wani ka injiniyanci, kai sai ka samo abubuwa na gwaje-gwaje da waye da waye, sannan ka gane cewa nan da ruwa. To tsuntsu ma ya riga ka, hudu hudan da zaka bige ka kama ka cinye ya riga ka sanin cewa inda ruwa abu akwai, ya sani. Saboda ka duk wani abu da ke gani, wani Western education, ba wani sabon abu bane, akwai shi. Islamic ne suka juyar da shi, suka mai da shi ake ce masa Western education. Ina suke da wani ilimi? Lokacin da aka fa Jami'ar Azhar, Jami'ar Azhar lokacin da aka assasa ta a Turai ba jami'a ko guda ɗaya. Dan tun shekara ta 361 bayan hijira Annabi alaihi salam aka assasa shi wannan masallacin Juma'a na Azhar. Jami'o'i uku da suka girmi jami'o'in duk duniya da na musulunci. Akwai Jami'atu Zaitun, Wadda take a Tunis, ita ce farkon jami'a a duniya, tana shekara wajen 1000. Akwai jami'atu alƙai a professor, a to a faculty ɗaya akwai professor 700 a jami'ar Azhar, faculty ɗaya tak. An gane ko? So kaga musulunci shine yake da ilimi tun asali. Sai hudu-huda da ya tafi cikin hidimar annabawan Allah, da ya fita aikinsa na nemo ruwa, ya zo ya ce, "A ina son za mu yi zango a wurin nan." Sai aka ce to za a nemo inda ruwa yake domin a haƙa rijiya yanzu nan a gina gari. Sannan Annabi Suleiman ya sauka da kan dokinsa. Subhanallah, aljanu ne kawai da an zo gurin, wani yana zuwa kawai da ya sa hannunsa, duk bishiyar da take gurin zai fincike ta. In ya ce yana son a yi masa gari na kilomita 5 faɗi tsawo, yanzu ne kan yamma sun gama garin, a yi gida, a yi komai, a yi hanyoyin ruwa. Da aljanu sun zo kawai su fiffige bishiyoyin da ke gurin. Da ɗabi an yi kwaltoci shi kenan, a ɗebo bishiyoyi daga wani guri a duniya wanda suke suna nan a shuke, yanzu kawai a zo a daddasa a daddasa, kafin yamma dai kaga an gina gari, an yi ɗakuna, an yi komai. Tun lokacin suna da siminti wanda a lokacin da ake zuba shi a sannan yake bushewa, a ruwa suna zuba shi yake bushewa. Wannan harkar ta injiniyarin duk Annabi Sulaiman yana da su, kuma yana zaune ake yi. Ba certificate ko guda ɗaya, amma kuma shi zai sa a yi masa. To ga dai hudu huda. To ashe shi hudu huda dan fita yayi yawo, ya ce mali la aral hudhud, a me yasa ban ga huda huda ba? Am kana min al ghaibin, ko baya nan? Kaji masu mulki ce la u'adhibannahu azaban shadida, ai ko zan mai azaba mai tsanani. Mu muna mulki ana mana haka ne? Aw la adbahanna, ko in yanka shi. Kaji wato mastan ka kai wanda kake ganin ka kware a harkar gano ruwa a ƙasa, shi yanka shi. Alhudu da yana dawowa ya kawo gaisuwa, ce a hattu bi ma lam tuhit bihi, ranke daɗe, mun je inda ba ku leko ba. Waji'tuka min Saba, daga ƙasar Saba'u na zo, bi naba'in yaqini, da labari na tabbas. Inni wajadtu imra'atan tamliku. Kaji ba tsuntsu ne yake faɗan wannan. Yace ranke daɗe, mace fa na samu ta ne musu mulki. Shi kansa yana mamaki, ya za mace ta zama mai mulki? Wa utiyat min kulli shay. Amma fa ranka daɗe, in dai mulki ne matan nan an bata, in dai mulki ne komai an bata. Walaha arshun azim, ba abin da ya inni alaihi laqawiyyun amin. Ranka daɗe, zan kama shi kan a tashi daga taron nan, kuma ni ina da ƙarfin kamo shi, kuma ina da amana, ba abin da zan sata a ciki. Ce ba na so. Kawai sai wani ana ce mai Asif ibn Barkaya ya ce ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfu. Ranka ne zan kawo kanka kifta ido. Ba amma ga ba ya kawo shi, aka ce falan ma ra'ahu mustaqirran inda, sai kawai Annabi Sulaiman ya ga an kaga dan, ya ce hadha min fadli rabbi. Kaji wanda suka san Allah ba sa ganin mutum in yayi aiki akan shi yayi aikin, kuma wannan aikin ko shi mutum ya san ba shi yayi ba. Ka ɗau abu daga nan ka mai da shi nan ma, in Allah bai baka isa. Aka ɗauko gado daga wata ƙasa aka kawo wata ƙasa a cikin kifta ido, kai ka san aikin Allah ne. Shi yasa Allah suna ce a hadha min fadli rabbi, ni falala ubai. Sai da Allah mai da kawo martani, ya ce Allahu la ilaha illa huwa rabbul arshil azim. Subhanallah, Allah sarkin kishi. Kahuhu ba ba bashi ba, sai da aka bashi ansa, aka ce kai kahuhu, Allah da ba abin bauta masa ga cancanta sai shi, wanda mulkinsa bai taɓo, ita ko an kwashe nata, shi ne ubangijin al'arshi mai girma. To mu dawo kan kissar shi kahuhu. Sai Annabi Suleiman ya ce bari ka ji kuma yadda masu mulki na Allah suke. Yana gaya masa wannan cewa sai duk wannan ba shi da ma Annabi Suleiman ba, so yake ji Allah suke bautawa da ya musu wannan ni'imar ko koya. Sai ya ce Bismillahir rahmanir rahim, Allah ta'alu alayya wa atuni muslimin. Subhanallah, dan Allah ka ji magana ta cika baki da isa. Tana cikin sarautar ta ma ka ce da ta ga takarda daga Sulaimanu, watakila kin ji labarin sa, ba ma biki ji ba dai, gashi dai da sunan Allah muke abinmu mai rahama mai jin kai. Ba musu nake so ba, ba na son jayayya. Ki taso ki bar inda kike da ke da komatsanki, ki zo, ina son ganin ki, kuma ki cire addinin ki na kafirci ki zo mun cikin addini na. Ka cilla musu, eh, ka dawo mu ji me za su ce. Aka ce da aka tashi kai littafin, kaga nan ma ba ba mutum ba, Ba a ba aljan ba, ballantana a bayar, sai an bi wasu hanyoyi kafin takardar ta je gunta. Kahuhun aka ba wa tsuntsu, su da kaga tsuntsu ya wuce bar da aljanin da mutanen, sai da ya je har inda take mulkin ya aji. Tana tashi akan sarau mulkin gadon ta ya taga takarda. Duk wanda ya zo gun da kake maɓoye ka ba takarda ne ka kawo, ban sani ba, ranke daɗe, ranke daɗe, ba ai ba. Sai ta yi taron gaggawa maza maza, ta ce duk wasu masu na ƙarƙashinta ta zo, suna neman ta, tana neman dagatanta da masu mulki duk. Ta zo ta a firgice, ta ce ya ayyuhal mala'u inni ulqiya ilayya kitabun karim. Ta ce jama'ar gari manya, an kama babban littafi. Kawai isowar littafin ya nuna babba ne. Maganar da take cikin wai na je kuma in zama musulma, amma na karanta littafin ya ta min da hankali. Ma kuntu qati'atan amran hatta tashhadu. Na gani ba zan iya yanke wani umarni ba sai kowa ya zo na ji ta ce wasa. To ƙaramin mai mulki bai san haɗarin mulki ba, bai san manyan masu mulki ba, ko kuma dama ai ya kamata kwamandan sojoji ya cika baki, bai kamata ya kwale gwiwa shugabansa ba ko? Sai suka ce a nahnu ulu quwwati wa ulu ba a kayan wannan takaddar ku ce da wasa a ciki. Ta ce innal muluka, sarakunai, idza dakhalu qaryatan afsaduha, inda suka shiga alƙarya to bata ta suke, wa ja'alu a'izzata ahliha adilla wa kadhalika yaf'alu. Kun ga manya manyan garin nan, to su za su koma ba kowa ba, mu ɗin nan da kuka gani bayi za a mai da mu. Sai ta ce ni shawara ta, ina ga ma'aika masa da kyauta, in dai ba annabi ba ne, mai mulki ne, ai muna da kuɗi. To kuma kakkai tsoro, kakka ji tsoro in dai ka tsaya wa Allah. Domin Annabi Suleiman ai bai tsaya na lallaba ta, to kina ya kamata ki zo mu tattauna mu ga cewa in zai yi ko ki shiga addini ko a dan a ga ya za a yi kawai shi ta zo ta yi nata addini. Saboda ba wai ya gadara da iya sarauta, kuma yana da sarautar da komai da kana je hadda aljannu. Sai haka ake son namiji, kar ya zama baka da gaskiya, ka tsaya akan gaskiya, amma duk abin da za ka yi kakka sa tsoro, ka dogara da Allah. Fama atani Allahu khairun mimma atakum. Ai a dukiyancan ma a duniyar abin da Allah ya bani ya fi nata. Sai kawai ya ce ina ga wannan matar da waɗannan mutanen so suke sai an gwabza. Irji ilaihim falanatiyannahum bi junudin la qibala lahum biha. Ku je mata da last warning, ku ce mata a mai mata da dukiyarta, ba na so. Kuma ina ga wannan matar so take sai mun zo mata da rundunar da bata isa ta tunkara ba. Aljanu na sara, mutane na sara, tsuntsaye ma na nasu. In ya ga dama ya gayyato garken giwaye, ya gayyato garken zakuna, duk a zo a yaƙin da su. Subhanallah. Sai kawai ya ce za mu zo mata yadda yake ya tsaya gurin tun an mai da shi gari yana jiranta, yana jiranta ta zo ya yi aikinsa na jihadi. Bai wa Allah na tattara ina ta ina ta ta taho daga inda take, kafin ta ƙaraso gunda za su zauna, tun da an ga mai tana da mulki, ya sa aka haɗa wata fada a wannan guri, wata irin fada. Sai ya sa aka yi wani ƙaton swimming pool haka na tile, tun a lokacin da tiles, aka zuba ruwa mai yawa, sai aka zuba kifaye da diamond da abubuwa lu'ulu'ai, sai aka shimfiɗa sai ɗauko gadon. Ta baro garin a ɗauko gadon. Shi ne wannan ifritin ya cika baki ya ce inni alaihi laqawiyyun amin. Su mutanen Allah ba sa son wai kayi wani aiki da Allah ne baka ƙarfin ka cika baki da ƙarfinka, ka cika baki da ƙarfin Allah. Sai ya ce wa zai kawo? Ifrit ya cika baki ya ce ba na so. Sai Asifu ibnu Barkaya, haka malaman tafsiri suka ce sunansa, mutum ne tana za a gane fa mutum ya fi aljan. Mutane da suke cewa mutum ya wani abu kace kamar aljan, a'a, ai mutum ya ba aljan alaji. Ko annabi ba taɓa aikowa aljani ba, sai dai mutum, kuma annabin na mutane ne da aljani. Ya ma'ashar alam ya'tikum rusulun minkum, ya ma'ashar jinni wal ins alam ya'tikum rusul. Ta wani abu na masu mulki jama'a, ta baro gidanta an ba wa gado tsaro, ta kusa zuwa an ɗauko gadon, tana zuwa ƙauyancin da ta fara yi duk mulkinta, sai ta ɗauka wannan ruwan ba gilas ba ne, ban san ana sa gilas a taka ba.
Kashafat falamma ra'atu hasibat lujja. Da ta ga wannan ramin sai ta ɗauka rafi ne, tunda ta ga kifaye. Wa kashafat an saqaiha, sai ta nade rigarta, wai an ce za ta shigo ruwa. Ce a innahu sarhun mumarradun min qawarir, saki kayanki, taka kawai gilas ne, gilas ne na karau, tako. Kaga tun daga nan mata rude. Ta buƙaci mulkin ta ya ɗore alaji, saboda wannan mulkin nata tunda ta musulunta, mabiyanta za su musulunta, sai dai kawai a tsatsara musu ga yadda za a yi musulunci. Da ta zo sai ya ce, a haka za a rushuki, haka gadonki yake? Ta kalla sai ta dama ya ce nakiru laha arshaha, ku dan cancanza mata kalar gadan. Tana zuwa da ta zauna ya ce, a haka za a rushuki, an ce min kina da gadon sarauta, haka yake? Sai ta kalla. To ita ma tana da fikira. To canza shi da aka yi sai ta kasa gane shi. Bata ce ba shi ba ne kai tsaye. In ta ce ba shi ba ne kai tsaye da duniyar haka Annabi Sulaiman ya dinga mulkinsa. In ya zo ya tsaya, aljanu wasayatin kulla banna'in wa ghawwasin. Yanzu kafin shan ruwa ya ce a gina masa estate kamar bada wannan sau 10, sai a gaya wa sarakunan gini na aljanu kan kace mai an gama ta. Wallahi a zamanin Annabi Sulaiman, banna wanda yake gwanin gini da zane-zane da wato waɗansu gini, waɗannan tiles ɗin duk da kake gani da ado da duk Sulaiman yana da su alayhi salam. Ga aljannin masu zuwa arib, yanzu kawai sai sa a dinga gina mai tafka tafkan fadodi wata mafil, a yi butun-butumi kai kace dan duk wannan robot ɗin da ake yi a zamanin Suleiman an yi wadda tafi wannan alaji. Aljanne kawai zai kera wata robot kawai sai dai ka ga yadda ka san ɗan adam. Wajifan su zo su yi kwanan abinci alaji, plate faranti kal jawabi, kamar wani rafi ƙato a cika shi da abinci, mutane da aljanu su ci. Wa qudurir rasiya, tukwane a zamanin Sulaiman ne. Bihi adalla lahu mulukal jan. Kuma Allah ce wa kunna lahum hafizina, Allah ce mu muke kiyaye masa shi. Domin in ka ce za ka yi hulɗa da aljani, idan Allah bai kiyaye maka shi ba za ka samu matsala. Akwai matsala a ta wannan harka ta ruƙuya, ana samun matsaloli da yawa. Mutum ya je ya ruƙuya ya dawo ya samu matsala. Wani ya je ya ruƙuya da daddare, wani ustaz cikin dare aka waga mota tawo aljanu, aka zo aka ɗauke shi ya je ruƙuya, ya dawo hanya da daddare kawai ya ji ana ɗaga shi sama ana ajiye shi. Sai yake ɗauka kamar ba da gaske ba ne. A'a, ya zo ya kwanta a kan gado kawai ya ji an ɗago shi an kusa da shi fanka an da shi kare ce. ‘Yan mata ka ji an ce aljanu waye, an je saboda shakkiyancin aljanu. Amma wannan Dakta mai gida kasa ko ya je ana rukuya, an tara mata da yawa, da ana yi ana yi, sai wani yana ihu yana cewa zan fita, zan fita. Su ko su principal da sauran senior master da an zo ana ta kallon ikon Allah, yara suna ta aljanu. Sai aljanu ya ce zan fita, amma duk wanda bai da alwala zan shiga jikinsa. Sai aka fita aka fara ɗaliban butoci. Wani ma yana alwala tana warwarewa amma yake. Kaga shakkiyancin shedanu kenan. Wallahi Allah bai kiyaye maka shi ba. Wani ba Allah ma ya ga mana masu irin tsibbace tsibbace na ko sun littattafa mana abin zai baka mamaki. Kuma wasu malaman dama da wannan suke, ko in ce malamai suke gamawa da mutane. Akwai abubuwan da suke yi wallahi sun maka suka sa sunanka, duk abin da suka faɗa sai kai musu. Wallahi akwai wani babban malami shi yake ga wani malami yake ga mana cewa ai yawanci manya-manyan shehunnai to suna da waɗanda suke wa irin wannan abin, wala duk abin da suka ce ke musu ke musu, baka isa ba. In ka ƙi wa Allah kai musu ko baka su. To akwai waɗannan abin faɗan suna nan a wani shahararren wannan buti a wannan alfalaki soyayya nan da suka yi magana a kai, cewa kawai mutum sai dai yana mugun son wata, ko tana mugun son wani, ko kuma wasu masoya gaba ɗaya sun tsani juna da irin waɗannan abin waɗan da irin waɗannan littafin. Ana jin Shamsul Ma'arifin Kubra ne ma, akwai ƙasashen da sai da suka hana shigar da waɗannan littattafan saboda na tsafe-tsafe ne da wasu tsatsiba da wasu abubuwa zinnan adami rayuwarka ta sanadin wannan, musamman baka zikiri na safiya da maraice, in Allah bai tsare ka daga sharrinsu ba. Allah ka tsare mu daga sharrin masu irin waɗannan abe baɗan. A ko da a damunan nan ta bana, an wata rana a nan nan Hotoro mun je jana'izar yarinya, an wa matata muna jana'iza kan wani kabari sabo, sai wani yaro ya ga wani tudu Da kula-kulan layoyi haka, sai ake tsoron ɗaukowa. Ina gani na guda uku na fito da su na warware irin gunta likafani. Shi yasa in za a yi harkar likafani ku kula, wani zai zo yana fakon ɗan gutsira-gutsiran da ake bari na likafani ya su ɗauka. Wani ko zai je ne ma sabuwar makabarta, sabon kabari, i buɗe, sai likafanin da aka binne mamaci da shi iyago a jiki za su zo, za a rubuta har sunan Allah. Shi ma wannan na ga nuna wa mutane dan wasu ma su dinga irin wannan abin da muka faɗa na Annabi Sulaiman. Zai yi ai irin wannan. To amma bari ka ji ƙarshen kan mu dawo kan gaba. Shi kansa Annabi Sulaiman, mu zo ƙarshen inda muke so mu ɗauko. In ka dawo cikin Suratu Saba, sai Allah ya gaya ma yadda lamarin sa ya kasance. Kaga yadda aljanu suke tsoron sa, kaga yadda mutane suke tsoron sa. A zamanin san aljani ya laifi, alaji, sai ya daure shi, sai ɗaura aljanu malam a cikin ankoki. Sarakunan aljanu ne, duk inda aljani ya shiga, ko tsakiyar teku, cikin duwatsu, tsibirai, in aljani ya laifin, Annabi Sulaiman ya ce kan yamma ka samu matsala ka sani. Shi yasa ga an ba mutum wai jaye jaye ya je ya kira wai aljani. Akwai wasu wani abun ba ma son faɗa tun da ni na harkar gardanta, duk ma gardawa ne, duk mun san irin waɗannan abu baɗan da irin wasu abubuwa da ake yi. In an faɗa shi kuma ne zai ɗauka ce zai a zo ana kiran sunan aljani, an kunna turare. A kona abokinmu aka ba shi lokacin muna to za ka ci jarrabawa, sai ya tambaye ka me kake so, me ka gaya ma ya su ringa ma hidima, ka bar Allah ke. Eh, to an ce akwai wani shi da ya zo, an ce a taroni yake, da ya zo ya gama haɗuwa aljani ya tashi ya bubbuga mai wannan abin, shi kuma ya tsorata, ce me kake so? Sai ya ce aski. A lokacin kuma dama su ba ta bai da yawa. Tun daga ranar na ce shi wa zamu ya daina cin kuɗinsa, kullum daga subarsa ta fito ne tashi kansa aski, sai su dinga tsorata shi. Wani ba Allah, wani malami abokin yana ga mana, shi kuma iya kiwon dabbobi, to yana ɗan yi rukuya haka, yana ɗan musamman wanda ya mai da harkar neman abinci. Ai sai ga awakin gidansa suna wani abu da ya ce ya daina, saboda sai su cuta ko su cuci 'ya'yanka ko iyalinka. Haka suke, musamman inda ƙarancin zikiri. To Annabi Sulaimanu ma ba da ƙyar banda annabin Allah ne shi yake riƙe masa su. To Allah ta'ala ya gaya mana Annabi Sulaiman fa duk mulkin nan a tarihi shekarar 55 a duniya gaba ɗaya. Da Allah haka shi ba without complain, ba a mai complain, ba a ce a ranka ya daɗe kaza, a'a, ba ma na ami ba ne before complain, biduni complain, ba without complain, kawai yana cewa za ka je kai tai inda shi annabin Allah ne ba zai baka obe irin na wanda ya sha giya shi kuma ya ce da kai kai ba. So da haka yana tsaye da sandarsa saboda kurjini, aljanin da ke zuwa teku suna ɗebo gawasu ɗin, suna ran a kwance ko a ɗakin matarsa ko a inda yake zaune ba, a waje iyakan aiki. Ka hard workers kenan ko? Eh, kamar wanda ake cewa wai Mr. Lee wannan da ya rasu, shi ta yi kawai da ya mutu wai a kashe injina na ma'aikatinsa na kamfanoninsa Kano da Kaduna da Lagos na 24 hours, da an gama wannan, ma dallahum ala mautihi illa dabbatul ard. Da muka hukunta mutuwa a kansa, ba wani abu da ya sanar da su mutuwarsa sai wata dabba a ƙasa. Shine ma suka ce wai gara ko zago, wai shine daga nan aka kulla alaƙa tsakanin aljanu da gara ko zago. In sun yi irin wannan shurin ka haƙe musu, ka ana yawan samun haɗarurruka a cikin irin waɗannan abu baɗan ko wai saboda aljanu sun ce wai gara ta taimaka musu, shi yasa su ma ɗan adam ya taɓa su suke zuwa suke damun su. An gane ko? Eh, in ka haƙe a gidan gara kawai zai kai ta ji a jikin ka gara ko yaushe. Haka tururuwa ma satar ji, suna yin satar ji, ma'ana su ɗan ciyo wani abu ko ya turo aljani gidanka ya dinga ɗaukan masa rahoto. In ka je gun boka ko ɗan tsibbi sai gaya ma, kamar yadda aka yi a wani gari irin wannan masu tsatsuba. Sai wata baiwar Allah aka sace mata abu, irin wanda ba sa yarda da kaddara, ta je ta gunsa, sai ce mata ai makociyarta ce ta sace kuma ta sa a cikin fulo. To yana da irin waɗannan aljanun su ya zai su dinga gaya masa. Sai ta zo ta tace aiko kai tsaye tunda ta yi suka da su ga mai ta canza musu. Sai DPO ya ce a ja ɗauko malamin ka, suna cewa malami amma boka ne. Sai aka zo da bayan Allah Da wacce ta ce an ɗauke mata abu, sai ya ce ranka ya daɗe, an ɗauka fa, kuma yana nan gidan nan nata. Aka ce to an ji an duba ba ta ce, ya ce canza mata guye ta yi, yana gu kaza. Aljanin sun gaya mai yana gu kaza. Sai ya ce to bari a je a tura 'yan sanda mata su je su bincike. Sai ya dibo yake mai daga ciki a shigar daga nan ya tsorata shi. To amma fa iya nan ne ka ɗauka ma wannan tana faruwa. Wannan shi kenan sai ya mayar masa yana da ikon yayi abin da Allah bai yi ba. Wannan shi kenan sai ya ɗaukake shi, ya kai shi, ya raba ka da ƙaddara ya isa. Wannan shi yi fa suke ana ba su kuɗi. To me yasa ba zai samu, ba zai kuɗi ba da shi wannan? Kuma ɗan lokaci kaɗan ne daga sun saki mutum ko yana waɗannan abu baɗan sai ka ji ya daina. Ya ka ji wani yana tashan magani a guri kaza, ru ru ru, sai ka ji sun yanke, ba su da alkawari. Kuma irin waɗannan da yawa wa'ansu suna sa su suna hanyoyi mara kyau, suna shirke-shirke, suna abubuwa marasa kyau. Kuma Allah ya ga gajiyo mai sirrin suna gaya masa, suna kaza, suna kaza, duk kowannen ya faru ya isa ya canza ma kaddarar ka ne, ya isa. Me yasa kafin abin ya faru, tunda yana son ka yana abin da ya faru mana ya faru? So da haka yadda da Allah da riƙe Allah ita ce zaman lafiyar mumini. Ina ga saboda yanayin lokaci za mu tsaya a nan, sai dai wataƙila gobe mu ƙarasa mutum me yasa muka ɗauko maganar Annabi Suleiman, muka ɗauko tarihinsa, wanda wannan kowa zai ji shauƙin mulkin. To duk mai kwaɗayin mulki kuma sai kaga kuma yana hararar irin waɗannan abu baɗan. Su kuma aljanu da suga mutane a haka, za mu ci ɗan wasu wuraren da Alƙur'ani ko a karatunmu na gaba ya ɗan faɗi abubuwan mu gane kuma mu samu kamar mu da Allah ya ce mu tsaya a kai, wadda annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya tsaye da mu a kai, mu tsaya a kai. In Allah ya mai wadata ne kai, ka tsaya a kai za ka samu kayanka. Mai mulki, ka tsaya a kai za ka samu kayanka. Wanda ba mai wadata ba, ba mai mulki ba, ka tsaya a kai za ka samu kayanka, ko ba za ka tsara rabanka ba. Ka zauna lafiya da imaninka, ka ci, ka sha, kai bukatunka, kai 'ya'yanka, kai al'amuranka, ka rabu da wannan duniya lafiya a lokacin ka yayi. Wannan shine cin ribar rayuwa, ba kaucewa hanya ba. Allah ka kiyashe mu, Allah ka datar da mu. Abinda muka karanta daidai, Allah ka ba mu lada. Abinda muka yi kuskure, Allah ka yafe mana. Kamar yadda aka sani, an yi mana rasuwa a gida shekaran jiya, wata gyatuma ta rasu a gidanmu. Muna addu'a Allah ta'ala ya gafarta mata, ana kiranta Hajiya Rabi. Allah ya gafarta mata, Allah ya sa ta huta. Sauran dukkan wanda suke da dukkan alkhairanta, Allah duk abin da muke a ciki Allah ka karɓa. Allah ka sa duka mu muwafaqa da Lailatul Qadar da dukkan alkhairin da ke cikin Lailatul Qadar. Innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhana rabbika.